Kunya ita ma haka ne. Kunya kashi biyu ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce da'ahu fa innal haya'a khairun la yati illa bi khair. Da yaji wani yana wa dan uwansa wa'azi akan ya kullum kana kunya, kana kunyan mutane, kai duk har ma ba za ka iya ka faɗi abin da yake ranka, me ya same ka? Yace masa ka bar shi, ai alkunya abu ne mai alheri, baya jawo mutum sai alheri, bar shi da abin da Allah ya bashi. To irin wannan kunya in ya kai ga yanda zai hana maka ka nemi ilimi, idan an tambaye ka ba za ka iya ka ba da amsa ba, wato ba ta da kyau. Saboda haka aka ce mimani la ya ta'allamani. Wane ne? Mustahyin wa mustakbir. Haka Mujahid ya ce, mimi guda biyu, mimi guda biyu masu su ba za su samu ilimi ba. Mai yawan kunya, to ai wannan ma yana da dangantaka da girman kai, don an tambaye shi ba zai iya ba da amsa, yana jin tsoro in ya ba da amsa ya yi kuskure mutane za su raina shi, shi yasa ba zai yi magana ba. Da kuma mai girman kai, shi mai girman kai kam dama ai ba zai nemi ilimi ba, sai ka tambaye shi abin da bai sani ba ya ce maka ai shi ya sani, ya sani. In ka matsa ka ce bayyana maka za ku yi faɗa. To a nan ya kamata sai ka bar shi inda yake. To kun gani kunya ita ma kashi biyu ne. Akwai kunya mai kyau, ita ce kunyar da za ta hana maka aikata abin da musulmi mutanen kirki suna ganin rashin kyawunsa. Mutumin da alkunyarsa tana hana mishi aikata sabo, aikata sabon Allah, aikata abin da wato sai mara kunya kurum zai yi. To irin alkunyan da siffan da za ta hana maka aikata irin wa'annan abubuwa sunanta kunya ce, alkunya ce, amma tana da kyau. Wannan din babu laifi a kanta. Amma alkunyan da za ta hana maka wato ka faɗi inda yake yana maka ciwo a yi maka magani ɗin nan, wannan alkunya ba ta da kyau, sai ka rabu da ita.